10 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443, wanda ta yi daidai da 10 ga watan 6, shekara ta 2022. Yau mu za ta yi mana magana ne akan rayuwa na barzakh, wato rayuwar da ke tsakanin bayan mutuwa da tashin alkiyama. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna masu neman taimakonsa da neman gafararsa. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar, to lallai babu mai ɓatar da shi, haka kuma wanda Allah ya ɓatar babu mai shiryar da shi. Ina mai shaida babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmai, ina mai muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake cewa a cikin Alƙur'ani: ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma rai ta yi dubi zuwa ga abin da ta ƙaddamar domin gobe kiyamanta. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, lallai Allah mai ba da labari ne kuma masani ne na kwakwaf game da abin da kuke aikatawa. Kada ku kasance kamar waɗanda suka bar Allah, sai Allah shi ma ya bar su. Waɗannan su ne waɗanda suke mutane fasikai wanda suka fita daga da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma lallai ba a daidaitawa tsakanin ma'abota wuta da ma'abota aljanna, ba daidai suke ba. Lallai ma'abota aljanna su ne waɗanda suke masu babban rabo a gidan lahira. Sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala har ila yau yana faɗi, yake cewa dukkan mutumin da ya kau da kai daga ambatona, to lallai yana da rayuwa wanda take kuntacciya, wanda take abin kuntatawa. Kuma za mu tashe shi ran tashin alkiyama a matsayi na makaho, ba zai gani ba a ran tashin alkiyama. Don haka zai tambayi Allah subhanahu wa ta'ala: ya Allah, dan me ka tada ni makaho yau, alhali a gidan duniya na kasance ina gani? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da shi: haka nan ayoyin mu suka zo maka a gidan duniya, ka kau da kai daga gare su, shi yasa kai ma yau aka kau da kai daga gare ka, aka mai da kai makaho. Don haka, ai ma'ana wannan da aka ce yana da rayuwa kuntatacciya, wato lallai dukkan mutumin da ya kau da kai daga imani ga Allah da bin manzansa sallallahu alaihi wasallam, to lallai yana da rayuwa kuntatacciya a cikin kabarinsa. Wannan rayuwa kuntatacciya a cikin kabari ake magana, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi kabari da kuke gani, to wani dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, ko kuma ya kasance wani kwari daga cikin kwarin wuta. Da haka duk kabari da ka gani, to ɗayan biyu ne, ba na uku. Ko dai ya kasance wato mutumin kirki ne, zai zama to dausayin aljanna ne a cikin kabarin, ko kuma ya kasance mutumin banza wanda yake rami ne na wuta na jahannama a cikin wannan kabarin nasa. Allah ka tsare mu. Don haka yana daga cikin abin da wajibi ne imani da shi, kuma wajibi ne ka gaskata shi, shine azaban kabari. Kuma wato azaban kabarin nan, ka yi imani cewa lallai ana ma kafirai azaba a cikin kabari, kuma ana ma sashin waɗanda suka saba ma Allah azaba a cikin kabari, saboda sun cancanci haka.
Ahlus sunna wal jama'a sun yi yanke, sun kudirce, kuma sun yi ijma'i akan cewa lallai masu inkarin azaban kabari, lallai ana musu azaba a cikin kabarin saboda kafircin da suka yi, domin inkarin da suka yi kafirci ne ya fitar da su musulunci, don haka za a musu azaba a cikin kabari. Allah ka tsare. Da haka kuma wannan duk wanda kaga ya inkarin azaban kabari, to ya gabatar da hankalinsa ne akan nasu, ya ɗauko wannan rayuwa ta gidan duniya ne kai ta, yake ganin yana ƙoƙarin cewa ai irin ta ne za a yi ta a cikin kabari, wanda kuma rayuwa ce totally wanda take daban. Kamar yadda ka san yaro yana rayuwa a cikin cikin mahaifiyarsa, ba irin rayuwar da kai kake a fili ba. Haka in ya fito duniya zai canza rayuwa. To haka in kai ma yanzu ka mutu, rayuwanka zai canza, wata rayuwa ce ta daban wanda Allah subhanahu wataala ya sa. Kar ka ɗauko ka ce da hankalinka ya za a yi ga kabarin wani mutumin kirki, ga kabarin wani mutumin banza, wannan dausayin aljanna ne a ciki, kuma za a buɗe mai kabarinsa, ai zai shiga cikin kabarin wancan, wancan kuma an kuntata mai, ga wuta, ga komai, ga da sauransu na azaba, ai zai iya shafan wannan. Duk wannan kaga da hankali kai amfani, nassi ya wuce wannan. Wata rayuwa ne totally wanda Allah kadai ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Dan haka ba daidai ba ne mutum ya inkari. Ba a gabatar da hankali akan nassi. Hankali yana iya samun rashin lafiya, kamar yadda ka san idanka yana iya samun rashin lafiya, ga idan da rana amma ba ka gani. Harshenka ka ɗanɗana gishiri ba ka ji, bayan wancan yana ɗanɗana ya ji, kaga ta samu. To duk hankali in ka samu ya karo da nasi, to ka tuhuma hankalin akan ta samu rashin lafiya ne a daidai lokacin, domin nasi babu maganar ƙarya a ciki, daga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Dan haka lallai wajibi ne mu yi imani da wannan. Kuma sannan ana yin azabar kabari da gangan jiki da ruhi, kamar yadda lallai za mu iya gane haka a hadisin da Umar ɗan Khattab ya ruwaito, yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da cewa shin yanzu za a dawo mana da hankulanmu a cikin kabari, ya zama to kana sanin abin da yake gudana na azaba ko ni'ima, ka ci na zafin ko kuma ka ji na ni'ima? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai, kamar yadda kuke a rayuwar duniyar nan kana iya bambance daɗi da azaba, to a kabari ma za a dawo maka da ruhinka, za ka iya bambance wannan. Domin ai inda babu wannan ba za ka iya bambancewa ba, amfanin azaba. To haka za ka iya bambance cewa eh, kana cikin ni'ima ne ko cikin wahala. Yana daga cikin dalilai da ke nuni akan azaban kabari har ila yau faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa mutane za a rinka bujiro da su ga ita wuta ranar tashin a cikin kaburburansu safiya da maraice, kuma sannan ranar tashin alkiyama za a shigar da iyalan Fir'auna a cikin wato mafi azaba, mafi tsananin azaba a ran lahira kenan. Don haka wato abin da ake nufi da iyalan Fir'auna a nan ba iyalansa ba na asali, domin a cikin iyalansa ai akwai matarsa kuma mumina ce. A'a, nan ma'ana da aka yi amfani da iyalan Fir'auna, ma'ana mabiyansa akan kafircin da yake kai. To lallai za su samu wannan hukuma, za a rinka bujiro da su a farkon yini da kuma ƙarshen yini, ana musu azaba a cikin kabarin su kafin ran lahira. Kaga wannan yake nuna maka a kabari wannan da azaban da za a rinka musu safiya da maraice a cikin kabari ne kafin ran lahira a shigar da su asalin wutan jahannama. Allah ka tsare mu. Ya ku mutane, lallai wato a cikin kabari akwai tambayoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa ana ma wanda yake cikin kabari, mumini ne ko wanda yake sabanin haka, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Barra dan Azib mai tsawon hadisin, wanda a ciki faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Lokacin da ya je ana barka mutum, sai ya zama to yana musu nasiha. Tabbas sunnan manzon Allah ne ana nasiha a makabarta, amma ba ko da yaushe ba, lokaci bayan lokaci. Wani lokaci ai yana zuwa baya yi. Kuma sannan lokacin da ake nasiha shine asali lokacin da ya fi kamata a yi, ba sabanin yadda waɗansu da yawa daga cikin wannan lokaci suke yi ba. Ana yi ne lokacin da ake kan aikin makabartar, ana kan aikin rufe shi kafin a gama rufe shi. Ana gama rufe shi, abin da ya fi buƙata wannan addu'a da manzon Allah zai ce istaghfiru li akhikum fa innahu al'an yus'al. To wannan shi ya fi buƙata, ba bayan an gama rufe shi ne ake wannan nasihan ba, har a tsayawata da sauransu. To dan haka manzon Allah sai yake ce ma sahabbai ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari har sau Da shi in ya kasance mumini ne, su ce da shi, waye Ubangijinka? Sai ce, Ubangiji na shine Allah. Su ƙara tambayarsa, menene addinin ka? Sai ce, addini na shine musulunci. Su ce kuma, wane ne, me za ka ce game da wannan mutumin da aka aiko mu? Sai ce, ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wato sai a ƙara tambayar shi, su ce masa, to meye aikinka? Sai ce, na yi imani, ai na karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'ani, na yi imani da shi kuma na yi aiki da shi, na gaskata shi. Dan haka in baka karanta ba, baka yi aiki da shi ba, to kaga wannan tambaya ka. Dan haka dole ne dan uwa musulmi ka yi ƙoƙari ka iya karatun Alƙur'ani gwargwadon iyawanka. Kar ka ce tsufa ya zo, ka yi ƙoƙari in ka buɗe Alƙur'ani za ka iya karantawa. Ka yi ƙoƙarin nan, kar ka raina gurin da za ka tsaya. Gara a ce mutuwa ta riske ka kana kan koyo, kana da uzuri wajen Ubangiji. Dan haka in yayi wannan, to sai wato mala'ikun Allah subhanahu ta'ala, sai Allah subhanahu ta'ala, wato a nan ne manzon Allah yake cewa wancan aya take amfani cewa Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana matabbaciya a rayuwar duniya da lahira. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in yayi wannan, sai Allah subhanahu ta'ala, wato mai kira daga sama, sai ya kira ya ce, lalle bawa na yayi gaskiya, ku shimfiɗa masa shimfiɗa daga gidan aljanna, sannan ku sanya masa tufafi daga gidan aljanna, sannan ku buɗa masa kabarinsa, wato ku buɗa masa ƙofa daga gidan aljanna, sannan sai wato iska na aljanna da ƙanshin aljanna su rinka zirarowa zuwa cikin kabarinsa, kamar an masa wato wani connection daga gidan aljanna zuwa cikin kabarinsa, ya rinka samun wannan ni'ima da ƙamshi na gidan aljanna. Sannan wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai a buɗa masa kabarinsa iya ganinsa, sannan sai mai zuwa ya zo masa, ko kuma a juya masa aikinsa na gari ya dawo mutum na gari, ya zama to ya zo da kyakkyawan fuska da kyakkyawan yanayi da kyakkyawan tufafi da kyakkyawan kanshi a tare da shi. Sai ya zo ya ce masa, ina maka bishara, lallai ina maka bishara da abin da zai faranta maka rai ko kuma da yardan Allah subhanahu ta'ala, kuma ina maka bishara da aljannoni waɗanda suke ni'imominsu masu dawwama ne, masu dogewa. Wannan shine ranar da aka maka alƙawari a gidan duniya, gashi yau Allah ya cika maka wannan alƙawari. Dan haka sai mutumin nan da yake cikin kabari sai ce, kai ma ina maka wato bishara da abu na alkhairi, ga ka dai ka zo da abun alkhairi, kai wane ne? Sai ce, ni ne aikin ka na gari wanda ka kasance kana aikatawa a gidan duniya. Ban san ka ba face a gidan duniya kana da gaggawa wajen da'a ga Allah, kana da yawan jinkiri da nawa wajen aikata sako. Don haka Allah subhanahu wataala ya sakanta maka da alkhairi. Da haka idan ya faɗa wannan, sai a buɗa masa wato ƙofa daga gidan aljanna, a buɗa masa kuma ƙofa daga gidan wuta, ya hange su kowanne. Sannan sai Allah subhanahu wataala, sai wannan mutum ya ce masa wannan, sai a ce da shi wato wannan shine mazauninka na gidan wuta inda ka saba ma Allah a gidan duniya, amma sai Allah ya canza maka da wannan gida da kake gani na aljanna saboda da'an da kai a gidan duniya. Allah ka azurta mu da irin wannan wato aiki da za mu samu irin wannan sakamako. Don haka sai wato sai Allah subhanahu wataala ya sa wato in ya ga wannan gidan aljanna kawai sai ya ruɗe, sai ya ce, Allah ka tsaye da kiyama yanzu yanzu nan ma, saboda ya riga ya hango mazaunin shi a gidan aljanna. Dan haka sai wannan mutum ya ce da shi, ko kuma sai a ce da shi, huta, uskun, kai shiru, ka huta kawai, ka ji daɗin ka har zuwa lokacin da za a tashi kiyama. To amma idan mutum ya kasance kafiri ne ko kuma fasiki wanda bai yi aikin alkhairi ba, musulmi ne yana da'irar musulunci, amma ayyukansa na sako sun rinjaye ayyukansa na kirki, kuma Allah bai ga daman yafe mai a nan gidan duniya ba kafin ya haɗu da Allah, to lallai in ya shiga za a masa azaba. To lallai zai kasance in an masa wannan tambayoyi zai ce, ha ha, ban sani ba. Iya abin da zai iya cewa kenan, bai sani ba. In aka zo kuma wajen tambaya game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye manzanka? Sai ce, ni ma dai na ji mutane suna ambata irin wannan kalma. Ba za a shirye da shi ya amsa cewa Annabi manzan shi ba ne, saboda bai bi Annabin sau da kafa ba. Dan haka yan uwa, dole ne mu bi manzan Allah Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira daga sama ya ce lalle wannan bawa ya yi ƙarya, maƙaryaci ne, domin a rayuwar duniyar ma ƙarya ya yi. Ku shimfiɗa masa shimfiɗa daga gidan wuta, sa'an nan ku buɗa masa wata ƙofa daga gidan wuta ta rinka zuwa cikin kabarinsa. Sannan sai ya zamanto zafin wutan jahannama da wato summunta da hamaminta ta rinka buso masa cikin kabarinsa, sannan a kuntata masa wannan kabari nasa hatta sai ya kasance haƙarƙarin shi, waɗannan bit ɗin shi wato sun zamanto suna matsewa, suna shiga cikin juna saboda matsewa irin na kabari. Sannan lallai sai a turo masa wato sai Allah subhanahu ta'ala wato ya kasance ya turo masa wani mutum a cikin sura wanda yake mai muni, kuma da riga wanda yake mai muni, da wari wanda yake bai taɓa jin shi ba a duniya. Sannan ya ce ina maka bishara da sharri da kuma abin da zai bata maka rai. Wannan shine ranar da ka kasance aka maka alƙawarinsa tun a gidan duniya, in kai irin wannan aiki gashi za ka samu, to gashi ka samu. Sai ya ce kai wane ne? Ga ka dai ka zo da wato mummunan kama da mummunan sharri, kai waye? Sai ce ai ni ne aikinka wanda yake ka kasance kana aikatawa na sharri, kuma ni ban san ka da wani abu ba a gidan duniya sai duk lokacin da aka ce harkar sabo ta samu, to kai ne mai gaggawa da gaggawan wajen aikatawa. Dukkan abin da aka ce ko da'a ne ga Allah, harkar samun lada ne, to kai ne mafi jinkiri, kullum jinkiri kake yi. Don haka Allah ya sakanka maka da sharri na aikin da kai. Don haka idan yayi wannan, sai wato Allah subhanahu ta'ala ya turo masa wato wannan mutum, wato ya turo masa wani mutum da wato siffa na makanta, gashi bebe gashi kurma. Don haka ba zai ma ganka ba, ballantana ka ce ai ya ganka ka mai fuskar tausayi, ba zai ji ihun ka ba, kuma ba zai fahimci me kake cewa, ballantana babu maganar tausayi. Ga ƙaton guduma a hannunsa wanda idan da zai daki kowane irin dutse ne a duniya sai ya zama gari ne kakke mai laushi. To haka zai zama to ya dake mutum da shi har sai ya kasance ya koma kamar turbaya. A dawo mai da ran shi kamar yadda yake, ya ƙara mai wata duka. Idan ya yi ihu, kowane irin halitta a duniya yana ji in banda wato aljani da mutum, su ne kawai ba sa ji. A wani magana ya ce da za su ji za su iya suma ko makamancin haka. Don haka lallai sai Allah subhanahu ta'ala wato ya sa a masa shimfiɗa na gidan wuta. Sannan wato sai wannan mutum saboda abin da ya gani na shimfiɗa da abin da ya hango na wuta ya ce Allah kar ka taɓa tashin alkiyama, domin ya san can ta fi tsananin azaba a kan cikin kabarinsa. Allah ka tsare mu, kamar yadda Abu wato Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, ai Abu Dawud ya da Imam Hakim suka fitar da wannan hadisi, da Imam Tayalisi da Imam Ahmad. Sannan lallai manzon Allah ya kasance yana cewa ku yawaita tuna mai gudu mai rusa jin daɗi ita ce mutuwa. Don haka Allah ka tsare mu daga azaban kabari, Allah ka tsare mu daga azaban wato kabari da na wato wuta da kuma fitinar duniya da na rayuwa gabaki ɗaya. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Akwai masu buƙatar taimakon ayi, masu buƙatar addu'a, Allah ka biya ma kowa buƙatunsa na alkhairi, wanda kuma ba alkhairi ba ne gare mu, Allah ka soya mana mafi alkhairi a rayuwar mu da addinin musulunci, ka ba mu shugabanni na gari, ka shirya da mu, ka ƙara kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Matattun mu kuma Allah ka jikansu, ka gafarta musu, kuma Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarko. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Wannan ƙasa namu Allah ka zauna da ita lafiya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. الخطبة اليوم تتكلم عن حياة البرزخ وما فيها. يقول الله تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. أي من أعرض عن الإيمان بالله فإن له معيشة ضيقة في القبر، كما فسرها النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. أخرجه الترمذي. ومما يجب الإيمان والتصديق به عذاب القبر للكافر ولبعض عصاة المسلمين، ولا يجوز إنكار عذاب القبر، بل إنكاره كفر. قال أبو منصور البغدادي في الفرق بين الفرق: وقدوا أي أهل السنة والجماعة بأن المنكرين لعذاب القبر يعذبون في قبورهم، أي بكفرهم. وهذا العذاب أيها الأحباء يكون بالروح والجسد، لكن الله يحجبه عن أبصار الناس ليكون إيمان العبد إيمان بالغيب. ما يدل على هذا ما ورد عن عمر رضي الله عنه أنه سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنرد علينا عقولنا يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وسلم: نعم، كهيئتكم اليوم. ومن الأدلة على عذاب القبر قول الله سبحانه وتعالى: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. والمراد بآل فرعون أي أتباعه على الكفر، يعرضون على النار أول النهار وآخره في قبورهم قبل قيام الساعة أو قبل قيام الساعة. أيها الناس، وفي القبر أسئلة يسأل العبد بعد الدفن. جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث البراء بن عازب رضي الله عنه الطويل، وفيه: استعيذوا من الله أو استعيذوا من عذاب القبر، استعيذوا بالله من عذاب القبر، أي ثلاث مرات أو مرتين. ويأتيه ملكان شديد الانتهار فينتهرانه فيجلسانه فيقولان له إن كان مؤمنا: من ربك؟ فيقول: ربي الله. وما دينك؟ فيقول: ديني الإسلام. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: هو رسول الله. فيقولان له: ما عملك؟ فيقول: قرأت في كتاب الله فآمنت به وصدقت. وينتهرانه فيقول: من ربك؟ ما دينك؟ وما نبيك؟ وهي آخر فتنة تعرض على المؤمن. فلذلك حين يقول سبحانه وتعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا. فيقول: ربي الله وديني الإسلام وديني ونبي محمد صلى الله عليه وسلم. وينادي مناد من السماء أن صدق عبدي، فافرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة. قال: فيأتيه من روحها وطيبها ويفسح له في قبره مد بصره أو مد بصره. قال: ويأتيه فيه، وفي رواية مثل له رجل حسن الوجه وحسن الثياب طيب الروح، فيقول: أبشر بالذي يسرك أو برضوان من الله وجنات فيها نعيم مقيم. هذا يومك الذي كنت توعد أنا وأنت. بشرك الله بخير. من أنت؟ فوجهك الوجه يجيء بالخير ويقول: أنا عملك الصالح، والله ما علمتك إلا كنت سريعا إلى طاعة الله وبطيئا في معصية الله، وجزاك الله خيرا. ثم يفتح له باب من الجنة وباب من النار، ويقول: هذا منزلك لو عصيت الله، أبدلك الله به هذا. فإذا رأى ما في الجنة قال: رب عجل قيام الساعة كيما أرجع إلى أهلي ومالي. ويقال له: اصبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب.
فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا وأهلنا ومالنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.